Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'u darajatul wadudi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Wallahi na tashi ina son yi bidiyo da sassafe. Kaga wurin ba haske sosai, da sassafe ne. Ramadan Mubarak. Wanda kuna so ku yi fushi ko kuna magana wai kuɗaɗen ku ya kamata ku tura tun yaushe na dakatar da ku, kar ku tura, kar ku tura. Kar ku yi fushi, ba haka ba ne ba. Akawun na guda huɗu ne. Ka gani? To, akwai akawun ɗina da na ba wa mutane gaba ɗaya, shi GT ɗin. Yaran sun ce mun ba network. Akwai wani ɗan uwa ya tura dubunsa 30, har yanzu ba su cire ba. Wai yana nuna musu babu network. Na ce ku dakata, kar ka tura. Zai iya yiwuwa network ne. Zai iya kuma yiwuwa wani ɗan mahassadi ne. Mai gida, idan network ne, ka riƙe akawun ɗin har shekara 1000. Idan kuma mutum ne, ka riƙe akawun ɗin har shekara 1000. Idan baka riƙe akawun ɗin nan har shekara 1000 ba, kar Allah ya sa ka ga annabi, kar Allah ya sa ka gama da duniya da lafiya, ka riƙe akawun ɗin. Ran kiyama in za ka mutu ka je kiyama ka je da akawun ɗin. Kafin a haife ka ina da shi, a yanzu ina da shi, akawun nawa huɗu ne. Dama ban yarda da ɗan adam ba. Akawun ɗin can da nake ba mutane suna tura kuɗi ɗin ba wani abu ne GT, saboda me yasa wayancan akawun ɗin baran ba su ba, saboda na yi ajiya na ciki. Wannan kuma ba ajiya. Kana tura kuɗin magani, ATM ɗin a hannunsu ma suke, su je su cire sai su siyo kaya a zuwa yi ma aiki. Ba a aje kuɗi a ciki. Ko an tura miliyon nawa ana cirewa, ba a ajiye a ciki. Kar ma ka tunani akwai kuɗi da yawa ne a ciki, bari ka riƙe. Dan idan ka riƙe yanzu, dole ne za mu yi using da kai, zan saurare ka. Dan ubanka kai waye? Eh, kai waye? Akan kuɗi ni zan saurare ka? An haife wannan mutumin? A duniya ba a haife ka ba wallahi. Akan kuɗi ni ne zan saurare ka? Akan kuɗi? Wallahi ba a haife mai shi ba. Duk kuɗinka na fi ka, saboda me yasa? Allah ya bani hanyar samu ne. Kai Allah ya baka kuɗi ka tara daga nan har ƙarshen duniya, ni kuma Allah ya bani hanyar sa. Na hannunka in ya ƙare, ya za ka yi ka samu wani? A yau ko kuma a yanzu inda nake, akwai aikin da in na yi kwana 7 zan baka, duk kuɗinka zai narke ko ya kama tiriliyon. Ba a yin shi da wuya ma kwata-kwata da kiyashi. Baka ji manyanmu sun yi wani Hausa ba? Suka ce kiyashi baya ɗaure lawurje, amma kiyashi yana kunce lawurje. To, ka ya tara. Wannan da banzari ɗaya ne, akawun ɗina huɗu ne. Akwai Giwa, ana kiran shi First Bank. Ajiyar mu mai nauyi ko kuma kuɗi mai nauyi ta wurin yake zuwa. Akwai UBA, shi na control ne, irin gine-ginen nan da muke yi. Akwai Access Bank, shi na kasuwanci, business ne. Akwai GT, shi na al'umma ne, na aikin malinta. Na rarraba su duka saboda ban yarda da mutanen ba ma. Wani zai ma shigo shigo ba zurfi, tsinanne ne. Dama kawai yake nema yadda zai yi ma ɓarna. To na riga ka na ci Allah mai gida. Ka zauna ka gani. A rayuwa na gaba, a tunani na ka, in ka wuce sati ɗaya, in har ka wuce sati ɗaya a duniya, gaskiya kana da babban nisan kwana. Saboda ba abu zan ma ba fa, Allah ne ba zai barka ba. Sun ce yaran suka ce za su yi alkunutu, na ce ka bar, ku bar shi kawai. Akan 30,000 za ku yi alkunutu? Ku ɓata rayuwan shi, ku ɓata rayuwan zuriyan shi, ku ɓata duniyan shi da lahiran shi, ku bar shi. Alkunutun Allah ya fi nashi. Ku bari, alkunutun Allah ya fi naku kuma ku bari. Muna da Giwa mai gida, miliyoyi ne a ciki. Muna da UBA, miliyoyi ne a ciki. Muna da Access Bank na control, miliyoyi ne da shi. GT nan banza ne, GT nan na harɗa ne, na malinta ne. Dama ban yarda da mutum. Sai sa zan rarraba. Na baka account number na yanzu. Ka ɗauka ka ce ka za ka yi, ko kuma ka tambaye ni BVN kana so ka tura min kuɗi da yawa bai zo ba, sai mu baka BVN kai a tunaninka za ka yi hacking ɗin account ɗin don akwai kuɗi a ciki. Kar ka ba kanka wahala, wahalan banza ka sha. Ba komai ma a ciki, 30,000 na ciki. In ka yi niyya ka buɗe, in baka yi niyya ka bari, 30,000 na ciki, ba ma kuɗi a ciki. Abu guda ɗaya zan gaya ma. Mugunta.
A yi wa mutum mugunta ko kuma aikin mugunta ko sirrin mugunta. Babu wanda za ka gaya wanda ban san shi ba, saboda na fito ne na nema da ƙarfina. Na yi leburanci, na kwashe kwata, na yi noma, na yi boyi-boyi, na sare itace, na yi kiwon dabbobi, na yi tafiya garurruka da dama-dama, sahara, ga rana, ban da takalmi ma. Kaba ko kuma ganyen ayaba, shi muke nemo, mu nemo almakashi mu yayyanka ganyen ayaban, mu daidaita shi da kafa mu zai zama kamar takalmi. Sai mu nema kaba, yana da wani tsinke ai mai kauri, sai mu saka a ruwa, sai mu ɗinke shi da wannan, sai mu sa a ƙafanmu. Idan muka samu fatan shanu, za mu jika mu gyara shi, sai mu daidaita shi da ƙafanmu mu saka. Shi ne takalminmu a lokaci, saboda ba mu da shi. Mai gida, kowane abu da lokacin shi. Idan Allah ya zo ya sa ya canja abunsa ya mai da ni miliyoniya, ka ji haushi na, kana mun sata, kana mun barna, Allah ba zai barka ba, saboda akwai fa na yi haƙuri sosai a baya. Ka gani? To yanzu ban da wannan haƙuri ne, duk da muna watan ibada. Mai gida, kar ka fusata ni. Wanda kuna so ku tura kuɗaɗen ku, zan fara ba ku UBA na kurasawa. Zan fara bayarwa. Idan GT ɗin bai dawo yau gobe ba, zan fara ba ku, sai a ci gaba da aiki. Wanda kuma kaga za ka iya zuwa gida ka zo ya fi ma. Ba ma sai ka bani kuɗin ka ba. Kaga ban neme ka ba. Ban je gidanka ba, ban je garinka ba, ban kira ka waya ba. Kai ka neme ni, kai ka tura min kuɗin ka. Kuma ka zo ka kasance ba mai haƙuri ba. Ka zo ka kasance dama ɗan cin amana ne kai, sai sa ka kasa zama abu. Duk wanda kuna tarayya da shi, in baka ci amanan shi ba, kai baka jin daɗi. Na rantse da Allah, mutuwan kare za ka yi. Kuma zan fito in sanar da duniya. Wallahi mutuwan ka sai an daura a yanar gizo. Saboda mutuwan kare za ka yi. Za ka tozarta kanka, za ka tozarta ‘yan uwanka. Wallahi mutuwan kare za ka yi. Mutuwan ɓacin rana, mutuwan ɓacin suna, wanda a ciki za ka mutu. Allah ba zai barka ba, saboda na karanta barhuta. Idan baka je ka nema mace, matan wani a kashe ka ba, za ka ɗauki abin wani a kashe. Idan baka ɗauki abin wani a kashe ka ba, za ka yi abin kunya wanda zuriyanka gaba ɗaya zai shafa. Tukunna ka mutu. Ai Allah ya faɗa. Duk mugun mutum ko mahasadi ko ifritu yana kunyan yin wani abu. Kamar gunda Allah ya ce Annabi Salihu, wannan mutumin da ya kashe raƙumin kare. Ka san Annabi Salihu, mutanen Samuda ne suka ce mai wai su ba su yarda da annabtan shi ba. Idan annabtan shi da gaske ne, ki ciro raƙumi a cikin wannan dutse. Raƙumin girman shi ya kai adadi kaza. Da yaronsa su fito a dutsen, yaron ma ya yi kala kaza. Girman raƙumin ya kai adadi kaza. Su gani da ido za su amince, za su bi Allah. Annabi Salihu ya musu, amma ya yi musu gargaɗi. Ya ce raƙumin nan sarkakakken raƙumi ne, ba son duka. Idan ya zo shan ruwa, bai so a takura mishi. Ga sharaɗi in za ku ɗauka, suka ce mun yarda za mu ɗauka. Daga baya wani mutum ne ya fito ya kashe raƙumin. Sai yaron raƙumin ya gudu ya shiga dutse. Allah ya ce ba zai taɓa yafe wa mai shi ba. Ko a cikin Kaba mai shi ya mutu, zai shiga wuta. Ɗaya. Na biyu, mutumin da ya kashe Hamza. Allah ya ce ko a ina ya mutu shi Allah ba zai taɓa yafe mishi. Ko a ina ka mutu, ko ka je ka mutu a cikin aljanna, Allah ba zai yafe maka. Wanda ya kashe Hamza. Na uku, wanda ya kashe Sayyidina Ali, karramallahu wajha, wanda ya caka mai kashin raƙumi. Kafin ya ƙaraso gun Imam Ali, ya ji wa mutane 70 ciwo, ya je caka Imam Ali kashin raƙumi. Allah ya ce wannan ma ba zan yafe mishi. Ko ma me suka yi ba zai yafe musu. Kaga wayannan sun fi Firawuna. To kai ire-iren wayannan ne. In na barka yanzu, ka ji daɗi.